Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Asabar, kwana wata 30 ga watan Afrilu shekara 2022. So nawa ake ci? So nawa ake ci? Inda aka ba mu karatu yana daga Karin Magana Sura 23 aya 1 zuwa 2. Karin Magana ko Misalai Sura 23 aya 1 zuwa 2. Sa'ad da kuke zaune kuna cin abinci tare da shugaba, ku lura da abin da yake gabanku da kyau, kuma a sanya wuka a maƙogwaro idan an kasance mai sha'awar ci sosai. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar tunawa da aka ba mu tana daga littafin Mai Wa'azi ko Mai Hadisi Sura 10 aya 16. Mai Wa'azi ko Mai Hadisi Sura 10 aya 16. Kaitonki ya ƙasa, sa'ad da sarkinki yaro ne, sarakunanki kuma suna ci da safe. Mai Wa'azi ko Mai Hadisi Sura 10 aya 16. Mai Wa'azi ko Mai Hadisi Sura 10 aya 16. Kaitonki ya ƙasa, sa'ad da sarkinki yaro ne, sarakunanki kuma suna ci da safe. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, amin. Sau nawa ake ci? Sau nawa ake ci? Kaunataccen Ubangiji, ɗaya daga cikin babban halayyar yara shine cewa koyaushe suna sa ido ga abinci. Idan aka sanya wani abu a hannun jariri, to sai baki ganin kamar abinci ne aka miƙa wa jariri. Abinci muhimmin ɓangare ne na ayyukansu na yau da kullum. Wato da yake jariri yana neman girma ne, to jariri bai da wani abin yi sai dai a ci a yi bacci. Kaunataccen Ubangiji, idan abinci ya zama mafi fifiko a gare mu, har ya zama abin da muke tunani a koyaushe, rana daga gari ya waye, wato kowace rana da gari ya waye, to ana kimanta mu za mu zamanto shugabanni da ba su da wayo, wanda mabiyansu za su hallaka. Bari Ubangiji Allah ya ɗauke mana wannan a cikin sunan Yesu Kiristi. Kamar yadda muka gani a cikin ayar tunawar mu ta yau, wanda muka gani a cikin littafin Mai Hadisi ko Mai Wa'azi Sura 10 aya 16. Littafin Mai Wa'azi ko Mai Hadisi Sura 10 aya 16. Kaunataccen Ubangiji, ga irin waɗannan mutane wanda daga tashiwansu sai tunanin abinci. Duk abin da aka sanya ƙarƙashin kulawarsu, to lalle yana cikin hatsari sosai. Bari Ubangiji Allah ya ɗauke mana irin wannan a cikin sunan Yesu Kiristi. Amin. Kaunataccen Ubangiji, bisa ga Sarakuna ta Fari Sura 17 aya 2 zuwa 6. Idan muka dubi Sarakuna ta Fari Sura 17 aya 2 zuwa 6, za mu ga cewa Allah da kansa ya ɗauki nauyin ciyar da Annabi Iliya, kuma ya ciyar da shi ne sau biyu kawai a rana. To, wannan yana nuna cewa ka'idar Allah game da cin abinci, musamman ga manya, wato babba ba yara ba, shine a ci sau biyu a rana. Kaunatattun Ubangiji, na tuna ran da na ba da wannan sako ga wasu fastoci cikin nazarin Littafi Mai Tsarki da muke yi. To gaskiya a wannan ranan yawancin fastocin nan ba su ji daɗin nazarin Littafi Mai Tsarkin nan a ranan ba, domin sun riga sun saba da ra'ayin su ci sau uku a rana, wato ra'ayinsu shine a ci abinci sau uku a rana. Kaunataccen Ubangiji, banda wannan, mutane da yawa har yanzu suna da ɗabi'ar ciye-ciye, musamman ma a daidai lokacin da suke shirin barci ko kwanciya. Wato kaunatattun Ubangiji, abin nufi a nan shine banda abincin da aka ci, muddin ana so a kwanta a yi barci, sai ka ga ana kwaɗayin wani abu, kuma sai an ci wannan kafin a kwanta. Don haka ana mana gargaɗi akan irin wannan halayya. Wannan ko kaɗan bai dace ba da ku, musamman idan za a kasance masu kulawa da muhimman abubuwa, ciki har da kadarar ku. Wato idan za a zamanto masu kula da abubuwan ruhu har da kadarar kaunatattu, to lalle ba za mu zama masu ci a kullayomi ba. A matsayin babba, yana da kyau a ci abinci sau biyu ne kawai a rana. Ubangiji da ya halicci jikinmu ne ya ba da wannan shawara. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, ya kuma taimaka mana domin mu yi na'am da wannan shawara a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, a gaskiye ma waɗanda suke ɗaukar kadararsu da mahimmanci ba su cin abinci kowane rana ba. Wato duk wanda yake sa lura ga irin kadarar da ke gabansa, za a ga cewa ba mutane ba ne masu ci akai-akai kuma kullayomi, babu. Bulus manzo a cikin Korintiya ta biyu Sura 11 aya 27, Korintiya ta biyu Sura 11 aya 27, Bulus manzo ya nuna mana cewa ya yawaita yin azumi, wato ya fi yin azumi da cin abinci. Rayuwarsa ya kasance shi mai azumi ne. Ba mamaki za mu ga cewa Bulus manzo ya samu ya cika kadararsa idan muka dubi littafin Timoti ko Timotawus Sura 4 aya 7 zuwa 8. Timoti ko Timotawus ta biyu Sura 4 aya 7 zuwa 8 ta nuna mana cewa shi manzo Bulus ya cika kadararsa. Kaunatattun Ubangiji, ni da Ubangiji yake amfani da ni in kawo muku sako, ni Baba Adeboye.
Yanzu haka ina da shekaru 80, kuma ban na cin abinci kowace rana, wato ba kullum nike ci ba. Har yanzu ina yawan yin azumi domin ina so in gama aikina. Wato duk wani aiki da Ubangiji ya bani, ina so in gama shi, ba wai in gama shi kawai ba, in gama shi cikin nasara. Kuma ina so in cika duk wata kadarata wanda Ubangiji ya halicce ni domin ta kafin in bar duniya. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, mu ma mu yi sha'awan yin haka a cikin sunan Yesu Kristi. Amin. Kaunataccen Ubangiji, a cikin shekarar 1984, ina cikin azumi na kwana 40, ina kwance mara ƙarfi akan shimfiɗar addu'ata, sai wani ya shigo kaina, da ya ganni sai ya tambaye ni, da yake ya lura cewa ina azumi ne ina addu'a, sai ya tambaye ni, me kuma ya rage da kake nema a rayuwa da yasa kake azumi har irin wannan haka? Wato fa wannan abun fa ya yi shekaru 38 da suka gabata. Kaunataccen Ubangiji, me na kulla a lokacin da wani zai bani shawara cewa in daina yin azumi da addu'a? Dubi yawan ayyuka da na yi tun daga lokacin, wato idan aka lura daga shekara 38 can baya da ta gabata zuwa yanzu, ai za ga cewa Ubangiji Allah ya yi amfani da ni Baba Adeboye, ya yi ayyuka da yawa, ya taɓa rayuka. Kaunataccen Ubangiji, na tabbata a fili yake, wato a bayane, cewa na yi zaɓe mai kyau ta hanyar yin watsi da shawarar wannan ɗan uwan. Wato godiya ga Allah, ni Baba Adeboye ban bi shawararsa ba. Kaunatattun Ubangiji, menene kuka kulla har wa zuwa yanzu? Abin da za a zo a gani, me kuka kulla domin Ubangiji da kuma mulkinsa? An gamsu da hakan, duk abin da aka kulla an gamsu da shi, ya yi muku? Ko da tafiya ta taso yanzu, ya yi muku cewa kun kulla abin da za a zo a gani a cikin mulkin, domin mulkin Allah? Kaunatattun Ubangiji, ya kamata mu ci abinci kowace rana lokacin da ba mu ƙara neman wani abu fiye da yadda muke da shi a yanzu ba. Kaunataccen Ubangiji, abin nufi shine idan muka san cewa babu wani kadara da muke nema na Allah Ubangiji ta cika a rayuwarmu a yanzu haka, ba wani buri da muke da shi domin sunan Yesu da mulkinsa. To idan muna hakan ne ba mu da ko wani buri ko kadara, to lalle za mu iya mu ci gaba da cin abinci duk lokacin da muka ga dama. Amma kaunatattun Ubangiji, idan akwai buri na aiki domin sunan Yesu Kristi da mulkinsa, to lalle ba za a ci abinci kula yomi ba, amma za a faɗa cikin azumi da yin addu'o'i. Kaunataccen Ubangiji, mu tuna fa cewa idan muna so mu yi nasara, dole ne mu tabbatar cewa ruhunmu ta haɓaka domin ta jagoranci jiki. Idan muka duba tsakanin ruhu da jiki, suna haɗe, amma ba su jituwa ba. Ruhu da jiki suna haɗe, amma kuma tafiyarsu yakan zama da wuya su yi tafiya tare. Idan muka dubi ƙari daga mai fasara Galatiyawa Sura 5 aya 16 zuwa 17. Galatiyawa Sura 5 aya 6 zuwa 17 ta ce, ina faɗa haka, ku yi tafiya cikin ruhu, amma ba za ku cika sha'awar jiki ba. Wato duk wanda ya bi ruhu, ya ƙarfafa ruhu, to ruhu za ta haɓaka har ma ba za a yi sha'awar jiki ba. Domin halin mutuntaka, wato halin jini da nama, halin jiki yana gaba da ruhu. Halin jiki da ruhu ba su shiri ba. Ruhu kuma yana gaba da jiki, wato jini da nama. Waɗannan kuma suna gaba da juna, wato da ruhu da jiki, har ba za a iya samu a yi abin da ake son yi ba. Wannan shine abin da Galatiyawa Sura 5 aya 16 zuwa 17 ke nuna mana. Galatiyawa Sura 5 aya 16 zuwa 17. Don haka a ƙarshe, kaunatattun Ubangiji, mu tabbatar cewa ruhu ne muke karfafawa domin ta haɓaka. Yaya za a yi a ƙarfafa ruhu? Idan aka wahal da jiki, wahal da jiki a nan ba irin mummunan wahala ba, amma a tabbatar cewa jiki bata cikin liyafa ta yi abin da ta ga dama ba. Haka kuma a ciyar da ruhu ta wurin kalmar Allah, ta wurin addu'a da kuma ta wurin yin azumi. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, mu haɓaka ta wurin ruhu a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunatattun Ubangiji, an mai da hankalinmu ga addu'a ne. Wannan addu'a kuma tana cewa, ya Uba, ina roƙonka kada ka bar cikina ya hana ni cika kadarata. A cikin sunan Yesu Kristi mai girma. Amin. Maimaitawar addu'a. Ya Uba, na roƙonka kada ka bar cikina ya hana ni cika kadarata. A cikin sunan Yesu Kristi mai girma. Amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara muna cin gaba da littafin Labarbaru ta Fari ko Tarihi ta Fari Sura 12 zuwa sha Biyar. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara. Muna cin gaba da littafin Labarbaru ta Fari, sura 12 har zuwa 15. Bari Ubangiji Allah ya sa wannan rana ta zama rana mai alheri, mai albarka, mai wadata a cikin sunan Yesu Kristi. Amin. Albishir ga kaunatattu, kaunatacce mai sauraro, Sokoto za ta haskaka, Ubangiji na ziyartar Sokoto. Wannan Sokoton da muke magana, muna maganar Sokoto da take gu na 18 a ƙarƙashin Ikkilisiyan Fansassu na Kristi, wato RCCG, the Redeemed Christian Church of God, Region 18, wanda ta ƙunshi Sokoto, Kebbi da kuma Zamfara. Ubangiji Allah yana kawo haskensa ga wannan gu ta wurin zuwan ɗansa, Pastor Enoch Adejare Adeboye, wanda zai zo ne a watan gobe, watan Mayu, ranar kwanan wata 16 har zuwa 17. Kaunataccen Ubangiji, bari Ubangiji Allah ya nuna mana wannan rana. Ku sa wannan rana cikin addu'a, ku sa bita na Ruhu Mai Tsarki da za a yi cikin addu'a. Kuma muna roƙonku duk wani taimako da aka san za a iya yi domin a mara mana baya, muna roƙonku, ga lambar wayar mu za ku gani, ku tuntuɓe mu da taimako. Haka kuma za ku ga lamba ta bankin mu domin duk wani bayaswa da ake so a yi. Bari Ubangiji Allah ya ba da zarafin yin haka a cikin sunan Yesu Kristi. Amin. Kaunataccen Ubangiji, sai kuma gobe idan Allah Uba ya kai mu, muka shiga sabuwar wata da sabuwar mako, za mu sake jin wata fasara. Wassalam.